Muna gode masa, muna ƙara neman agajinsa, muna ƙara neman gudunmawarsa da tallafinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu, ya kare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi, ya ɗora shi kan daidai, ya ɗora shi kan layi, shine cikakken shiryayye. Allah ka shirye mu baki ɗaya. Wanda ya ɓata ko ya kauce ko ya waskace ko ya fanɗare ko ya kangare ko ya kauce wa tafarkin Allah, wannan ya yi wa kansa, ba mai shiryar da shi sai Allah. Allah ka shirye mu baki ɗaya. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkar Allah da tagomashin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, farin jakada babba dan Abdullahi. Ka Ahmadu lam yunsha wala huwa yunsha'u, nabiyyun bighairil wahyi la yatasarrafu. Kamar manzan Allah ba a samu ba kuma ba za a taɓa samu ba, annabin da in ba da wahayi ba ba a juya shi, baya karɓar magana in ba daga wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala ba. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha, allamahu shadidul quwa. Allah ka haɗa mu da wannan manzo a jannatul firdausi, ka tada mu a lahira a cikin tawagashi, ka haɗa mu da sahabbansa a farfajiyar aljanna ya Allah. Bayan haka, tsira da amincin Allah da alheri su tabbata ga wanda suka biyo bayansa da shi da sahabbansa tun daga wancan lokaci har zuwa ranar da za a tahi kiyama ga baki ɗaya. Allah ka sa muna daga cikin mutanen kirki, ka tada mu a tawagar manzon Allah. Bayan haka, ya ku ƴan uwana musulmi na wannan gari, wannan jiha mai albarka, jihar Katsina, a birnin Dukku, ɗakin kara, kunya gare ku ba dai tsoro ba. Allah ya muku albarka, Allah ya wannan gari albarka, Allah ya yi wannan masallaci albarka na ainihin wato Masjidin Bilalu bin Rabah, wanda yau muka ziyarci wannan masallaci takanas ta Gombe har zuwa Katsina. Allah ya saka duk wanda suka yi uwa suka yi makarbiya, suka shiga suka fita domin ganin cewa mun halarci wannan gari. Allah ya haɗa mu da su a cikin jannatul firdausi. Hudubar mu ta yau a gurguje, huduba ce wanda za ta yi magana akan wato ladubban karɓar addu'a. Abin da ya sa muka saɓi mai wannan hutuba, saboda halin da muke ciki al'umma da kuma yanayin da muke ciki, yanayi ne da muke buƙatar addu'a ƙwarai da gaske, kuma muke buƙatar karɓuwarta a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Musamman idan ka kalli tangal-tangal ɗin da ƙasar nan take yi, da abubuwan da suke faruwa, da abubuwan da suke tasowa ƙasar, musamman daga ɓangaren maƙiyan ƙasar, irin ƙasashen Amerika, irin ƙasashen Faransa, da wasu ƙasashe azzaluman ƙasashe wanda tuntuni shekara aru-aru sun sa wannan ƙasa tamu a gaba, suna nema sai sun kifar da ita, sai sun wargaza ta. Amma wa ya aballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafiruna, walau karihal mushrikuna, walau karihal mutazandiquna wal munafiquna. Allah ya ƙi yadda wannan abin ya faru, ko da kafirai ba sa so, ko da arna da mushrikai ba sa so, ko da munafukai ba sa so, Allah bai yadda Najeriya ta kife ba har yanzu. Ina mai tabbatar muku, duk matsalolin da da muka dinga fama da su tun daga shekarun baya har zuwa yau, wallahi babbar ajandar dama shine ya za a yi a kifar da ƙasar. Shine kawai ajandar. Duk abin da zai faru ko yake faruwa, wannan shine manufar. Yasa buƙatar su bata cimma ba. Hatta matsala ta baya bayan nan, abin da ya shafi harkar banditry, wato harkar kidnappers da masu satar mutane, da kuma harkar waɗanda suke ainihin wato Boko Haram da shauransu, babbar buƙatar shine kowa ya fusata, ya ɗauki makami, ƙasa ta hautsi ne, ta kife, ta wargaje, kamar yadda aka wargaza Sudan, kamar yadda aka wargaza Libya, kamar yadda aka wargaza Syria, kamar yadda aka wargaza, aka wargaza, aka wargaza. Wannan shine manufar. To tunda har yanzu manufar bata cimma ba, har yanzu al'ummar mu idan an ce mata Allah ya ce tana saurara, in an ba ta haƙuri tana haƙura, in an ja mata aya tana ji, in an gaya mata hadisi tana ɗauka. To wannan dalilin yasa har yanzu buƙatar su bata biya ba, al'umma bata fusata kowa ya ɗauki makami ƙasar ta hautsi ne ba. To tunda har yanzu wannan buƙatar bata biya ba, to bari a fito direct a yaƙi ƙasar. Tunda an yi indirect yaƙi, an cinno fitina yaƙi, an kashe baban wane don ya fusata yaƙi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, duk abin yaƙi. To bari a fito kai tsaye kawai za a yaƙi Najeriya. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu girma da siffofinka maɗaukaka, Allah ka kifar da duk wanda yake so sai ya kifar da mu ya Allah. Allah ka wargaza duk wanda yake so sai ya wargaza mu ya Allah.
Allah ka ɗaiɗaita duk wanda yake son ɗaiɗaita mu, ya Allah. Saboda haka addu'a ita ce mafita. To tunda addu'a ne, mukan sai addu'an nan sai mu ga bata karɓu ba, mukan yi addu'an nan sai mu ga matsaloli kuma su ce suna karuwa. Shin wai me yake faruwa ne? Abin da ke faruwa kawai shine ladubban addu'an ne muka watsar, ba ma abin su. Shi kuma Allah komai nasa yana da tsari. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, bai karɓar ko da magana ce in ba tsarkakakkiya ba ce wallahi. Bai karɓar aiki in ba tsarkakakke ba. Duk abin da za ka yi na ibada, matuƙar bai samu ƙa'idoji na Allah da ƙa'idojin sunnar Annabi Muhammadu ba, wallahi tallahi in ka yi Allah ba zai karɓa maka ba. To shi yasa ga ya kamata mu duba wasu ladubba ko da kaɗan ne daga cikin ladubban da in mun kiyaye su, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa addu'ar mu. Allah ka karɓa mana addu'o'in mu gabaki ɗaya. Malamai suka ce, ya kai ɗan uwana musulmi, ka sani cewa lalle ita addu'a tana da ainihin wato sabubba da al'amuran da ake buƙata kafin a ainihin wato yadda da ita ko a karɓe ta. Wani babban malami wanda ake kiransa Ibnu Ata'ullah yana cewa lalle addu'a tana da rukunai, tana da fuka-fuki, tana da sabubba, tana da lokuta. Idan rukunnanta sun cika ƙauya, sai ta yi ƙarfi wajen karɓuwa a gurin Allah. Idan an dace da fuka-fukanta, ƙara fi sama'i, sai ta tahi ta tafi sama gurin Allah. Idan an dace da lokutanta, faza, sai mutum ya rabauta da samun shiga a gurin Allah. Idan an dace da sabubbanta kuwa, sai mutum ya yi nasara, ya ainihin wato samu tsira, ya karɓa masa addu'arsa. Sai ya ce rukunnan addu'a shine halarto da zuciya lokacin da kake yin ta. Lokacin da kake addu'a, ka ji cewa wannan addu'ar karɓaɓɓiya ce, ka ji cewa kana roƙon wanda ya fi ƙarfin abin ne, ka ji cewa kana roƙon wanda ke amsawa ne, ka ji cewa kana roƙon wanda ya fi ƙarfin kowa, ba wanda ya iya da shi amma shi ya iya da kowa, shi ne Allah. To idan wannan ya samu, to ka samu ɗaya daga cikin dalilan da ke sa a karɓa addu'arka. Sannan abin da ya shafi wato khushu'i shine ainihin wato fuka-fukanta, wato ya zamanto ka gaskata, ka saka a ranka cewa za a karɓe ta. Sannan idan ta dace da lokacinta, wanda lokacinta kuma shine waqtul ashar. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa kanu qalilan minal layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiru. Mutanen kirki bayan Allah sun kasance suna nisantar makwancinsu, ɗan kaɗan suke samu suke hingida a makwanci su kwanta. Amma idan lokacin al'ashar ya yi, lokacin da kashi 1/3 na ƙarshe na dare ya yi, to nan ne suke ƙara zage damtse, domin lokacin ne Allah yake saukowa wannan sama ya zo ya karɓi addu'o'in mutane. Al-Imamul Ghazali, Allah ya masa rahama, ya faɗi wasu ladubba daga cikin ladubban addu'a guda 10 aƙalla, amma ladubban sun wuce haka, sai dai shi Imamul Ghazali ya tsaya ne a iya waɗannan. Ya ce na farko, yana da kyau mu sani cewa lokuta muhimmai wajen yin addu'a suna da matuƙar muhimmanci wajen karɓuwarta. Daga ciki shine ranar Arfa, ana karɓar addu'a wannan a shekara kenan. A wata kuma cikin watan Ramadan. A lokuta kuma shine kamar ranar Juma'a a cikin sati. Sannan kuma daga cikin lokuta kamar daren Lailatul Qadri, kamar waqatus sahar, kamar yadda muka yi ambata, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ambata mana a cikin Suratul Zariyati. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Sannan sai ya ce an samu ruwaya ingantacciya da ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato yana saukowa zuwa wannan sama ta ɗaya ta saman mu nan wanda muke kallanta. Ya ƙulu, yana cewa, wane ne yake roƙona in ba shi ainihin wato biyan bukatarsa? Wa yake neman gafara ta in gafarta masa? Wa yake neman tagomashi na in masa tagomashi? Wa yake buƙatar in ji kansa in ji ainihin wato ji kansa? Annabi Yaqub ba ya faɗa wa ‘'ya'yansa ba, yana cewa saufa astaghfiru lakum rabbi, lalle zan roƙa muku ubangijin na ba? Bai ce ku ɗaga hannu a take ne muku addu'a ba, sai ce saufa, zan nema muku gafara, zan nema muku yafiyar Allah. Malamai suka ce yana jiran lokacin ɗaya na ƙarshen dare ne ya zo, sannan sai ya tashi sai ya musu waɗannan addu'o'i. Game da ranar ainihin wato Juma'a kuwa, ya tabbata daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa mafi alherin rana ko yinin da rana ta fito a kansa shine ranar Juma'a. A cikin wannan rana ne aka halicci Adam.
A cikinta ne aka sauko da hi daga ainihin wato aljanna zuwa ƙasa. A cikinta ne aka karɓi tubansa. Allah ya zargi annabi Adam da cin wannan itaciya, dalilin haka ya sauko da hi duniya. To a cikin ranar Juma'a ya tuba, kuma Allah ya ce ya yafe masa wannan laifi da ya yi. A cikinta ne annabi Adam ya rasu, kuma a wannan ranar Juma'a ne kiyama za ta tashi ga baki ɗaya ko ƴan uwa. Sai ya ce a cikin wannan rana, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, akwai wata sa'a, akwai wani lokaci, la yusadifuha abdun muslimun, ba wani musulmi da zai dace da wannan lokaci, yusalli, yana sallah, yas'alullaha shay'an, yana roƙon Allah wani abu, illa atahu Allahu iyyahu, face sai Allah ya bashi wannan abu. Wannan ranar Juma'a kenan. Hakanan idan ka dawo dangane da ainihin wato watan Ramadan, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wa mai azumi wato wani lokaci. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatu da'awatu la turaddu, addu'o'i guda uku ba a mai da su, ko addu'o'in mutane uku ba a mai da su. Na farko, al-imamul adil, shugaban da ke wa mutane adalci, shugaban da ke kula da rayuwar mutane, wanda bai ha'intar su, wanda bai cutar su, wanda bai musu yaudara, duk abin da ya faɗa zai yi, duk abin da ba haka ba kuma zai fito zai musu bayani. To wannan shugaban idan ya ɗaga hannu ya addu'a, Allah na karɓa, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wasa'imu hatta yuftir, haka wanda yake azumi lokacin da ya zo shan ruwa, Allah na karɓar addu'arsa. Sai ya ce wa da'awatul mazlumi, da kuma addu'ar wanda duk aka zalunce shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ce wa izzati wa jalali, na rantse da izzata da ɗaukakata, la'ansurannaka walau ba'da hini, wallahi sai na taimake ka akan zaluncin da aka yi ma ko da zuwa gaba. Yasa la tazlimanna idza ma kunta muqtadira, fa zulmu yarji'u uqbahu ila nadami, tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lan tanami. Mawaki yake cewa kar ka yadda kai zalunci ko da ka samu da zalunci, ƙarshen sa yana zama wa mutum masifa da bala'i. Yace kai ka je ka kwanta kana bacci, ka yi zalunci, ka sha ruwa, shi ko wanda ka zalunta ya gagara bacci, yana ta ma Allah ya isa, yana sallar nafila, yana sallar, yana cewa Allah ka kwata min haƙƙina a gurin wani. Saboda haka ayi hankali da zaluntar jama'a, ayi hankali da cutar bayin Allah. Allah idan ya tashi kama mutum, to ainihin wato ba zai bar shi ba. Wasa ya'lamu allazina zalamu ayyamun qalabin yanqalibun. Allah ya ce wallahi da sannu azzalumai za su gane wacce majuya ainihin wato aka juyar da su ko za a juyar da su. Don haka ana buƙatar wannan. Sannan a game da addu'a a ranar Arfa kuwa, ya tabbata daga ainihin wato Ibnu Abi Duniya, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, daga Aliyu ɗan Abi Talib. Aliyu ɗan Abi Talib ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wata rana da Allah baya yanta wasu mutane daga wuta ya shigar da su aljanna. Daga cikin ranar da Allah ya fi yanta mutane ita ce ranar Arfa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ku yawaita addu'o'i a cikin wannan rana, za a karɓa muku. Sannan Abu Huraira ya rawaito daga inna asba abuna abwabas sama'i tuftahu inda zihafi sufuf ko inda zahfi sufuf. Manzan Allah ya ce, in ji Abu Huraira, waɗannan samai da kuke gani ana buɗe ƙofofinsu lokacin da sahu ya haɗu, ake tamutsutsu na jihadi domin ɗaukar kalmar Allah. Dan wani zai ce to malam, mu ba a jihadi, yau ne za a yi amfani da irin wannan damar? A in a nan ba a yi, ai a wasu ƙasashe na musulmi ana yi. Daga kaji wata ƙasa tana yaƙar musulmi kamar yadda ake kai hari Gaza, to sai ka ɗaga hannu a wannan lokacin kai musu addu'a kuma kai wa kanka, domin lokaci ne, in ji Annabi Muhammadu, da ake karɓar addu'o'i. Inna du'a, lalle addu'a, wasama, lalle sama, tuftahu inda zafi sufufi fi sabilillah, lokacin da ainihin wato aka tsayu ana gumurzo da kafirai da arna, to a lokacin idan kai addu'a Allah na karɓa. Da haka ku dinga addu'a a wannan lokaci. Wa inda nuzulil ghaith, haka lokacin karɓar ruwa, abin saukar ruwa daga sama. Wa inda iqamati salawatil maktuba, haka lokacin da ainihin wato salloli na farillai suka tsayu, a lokacin ana karɓar addu'a. Fagata ne buddu'a fiha, dan haka Annabi ya ce ku ribacin addu'o'i a wannan lokaci. Daga lokacin da ladin ya kira sallah, ana hirinta da iqama, ana so ka ɗaga hannu kai addu'a. Bayan sallar farilla ana so kai addu'a, sai dai ita addu'a ce ba ta roƙon wani abu ba, addu'o'i ne waɗanda shari'a ta yadda a yi su.
Astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya zal jalali wal ikram, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, har zuwa ƙarshe. Qul huwa, falaki, nasi, amanar rasulu, ayatul kursi. Wannan daga an idar da sallar farilla ana so a yi. Ko da baka ce Allah ban kaza ba, to yin kaɗin na sa Allah ya biya ka maka bukatu na alheri. Saboda haka lokuta ne wanda ba a wasa da su, ba a ainihin wato sakaci da su. Abu na biyu, an yaga ta neman ahwal sharifa, mutum ya ainihin wato ribaci waɗannan lokuta. Mun gama magana akan wannan ɓangaren. Abu na uku, an yadu'u mustaqbil alqibla, wato mutum ya ainihin wato ya addu'ar yana fuskantar alƙibla. Yanzu misali, yadda duk kuke zaunan nan, kowa yana kallon gabar. To in kai addu'a a wannan yanayin da kake zaune kana kallon gabar, to ta fi karɓuwa a gurin Allah sama da wanda yake kallon kudu ko arewa. Da haka ko a gidanka ne kake za ka yi addu'a, to juya ka kalli gabar. In a falonka ne, juya ka kalli gabar. Shi yasa hatta gurin musalla ɗinka inda kake sallan na filfili, to lalle lalle in za ka yi addu'a ka je ka zauna a gurin, domin gurin yana nuna cewa kana kallon alƙibla. To ko addu'a za ka yi, ba nafila ba, ba sallah ba, ko karatun ƙur'ani za ka zauna ka yi, to ka dubi inda gabar take, ka juya ka kalle ta sai ka yi. Allah ya fi karɓar abin da gaggawa, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ake buƙata. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cewa inna rabbakum hayyun karimun, Ubangijinku mai kunya ne ko mai karamci ne, yastahayi min abdihi idza rafa'u aydihim, ko min abidihi idza rafa'u aydihim an yaruddahuma sifra. Allah yana jin kunya a ce bayinsa sun ɗaga hannu ba tare da ya biya musu buƙata ba, sun sauke su haka. Anas dan Malik, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna, yace inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi hina yara hatta yura bayada ibtihi. Annabi yana ɗaga hannayensa yayin addu'a har sai an hango fararen hamatarsa saboda tsabar ɗaga hannu. Don haka ana buƙatar ɗaga hannu da fuskantar alƙibla lokacin da ainihin wato za a yi addu'a. Abu Darda'i, Allah ya haɗa mu da Abu Darda'i a Jannatul Firdausi, yace irfa'u hadhihi al-aidi, in kun zo addu'a ku dinga ɗaga waɗannan hannu, wastaqbilul qibla, ku fuskanci alƙibla, qabla an tughalla bil aglali. In ba ku ɗaga hannayenku yayin addu'a ko kalli alƙibla ba, to muna tsorace muku kar a ɗaure muku waɗannan hannaye a ranar tashin alƙiyama da kayan ukumi da kayan ɗauri. Abu na huɗu daga cikin ladubban addu'a, an yakhfada sautahu, mutum ya sauke sautinsa ƙasa ƙasa, kada sautin ka ya ɗagu a dinga jin kana kwarmato, kana ihu, kana ƙaƙaji. Ai ko gaban sarki ka je kakan sauke muryarka, ai ko kakan sauke muryarka yayin buƙata. Ka je gaban gwamna kakan sauke muryarka yayin buƙata. Sai Allah ne zaka dinga ɗaga murya kana ihu? Yasa ina masu bugun ƙirji da nufin cewa suna ambaton Allah? Ina masu hayaniya da nufin cewa suna ambaton Allah? Ina masu kwarmato da nufin cewa suna ambaton Allah? Ko shakka babu wannan su'ul adabi ne li rabbil alamina, mummunan ladabi ne game da Allah subhanahu wa ta'ala. Ana so in za ka yi addu'a kar sautin ka yi yawa can a dinga jiyo kana kwarma ihu, kar kuma ya kasa ya zama duk duniya ba mai jinka. Ana buƙatar ka sassauto, ana buƙatar kuma ka ɗaga kaɗan. Shi yasa matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce suna gane Annabi ya idar da sallah da sahabbai ta asuba yayin da suka ji masallacin Annabi ya kaure da azkar. Yanzu wannan sunnar mun watsar da ita. Shine idan an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, a ruɗe da astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. A wasu lokuta ma sai ka je ka samu masallatan da ba namu na Ahlus sunna ba su suke ɗabbaka wannan sunna. Ana buƙatar a ɗaga sauti, amma ba a buƙatar ya sama yadda za a ji ka kamar kana ihu ko kana hauka da wasu mutane. Ba a so sauti ya ƙasa yayin ambaton Allah. Za mu zo mu karanta Nana Aisha an tambaye ta game da wannan ayar, wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi baina zalika sabila. Kar ka bayyana sallar ka, kar kuma kai can ƙasa da ita, ka nemi tafarki tsakanin ɗagawa da kuma sassautowa. Ta ce wannan ana nufin a cikin addu'a ne. Yasa wata rana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana zagayawa a cikin Madina, sai ya ji sahabbansa guda biyu suna karatun Qur'ani. Wannan ya ɗaga sautinsa sama, wannan kuma ya yi sautinsa can ƙasa. Da aka idar da sallar asuba, sai Annabi ya kira su gaba ɗaya, ya ce kai, na ji ka ɗaga sautinka ya yi yawa, don haka ka ɗan rage.
Kai kuma na ji sautin ka can ƙasa, sai an kasa kunne da ƙyar ake jiyo ka, kai kuma ka ɗan ɗago naka. Wabtagi baina zalika sabila, ka nemi tafarki tsakanin ɗagawa sama da kuma saukewa ƙasa. Abu Musa al-Ash'ari, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama ya haɗa mu da shi a Aljannatul Firdausi, ya ce mun iso garin Madina. Lokacin da muka gusato daga Madina, kabbarar Rasulu, sai annabi ya kabbara, ya ce Allahu akbar. Wa kabbaran nasu, mutane suka ji annabi ya yi kabbara, su ma sai suka yi kabbara. Wannan yana daga cikin abin da ake buƙata. Ko tafiya kake sai ka iso gari, sai ka ce Allahu akbar, mun gode wa Allah da Allah ya iso da mu lafiya. Ko gari zaka shigo, ka yi tafiya, ka hango garin, sai ka ce Allahu akbar, mun gode wa Allah da Allah ya kawo mu wannan gari lafiya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake idan zai shiga Madina. To da mutane suka ji yayi kabbara, su ma sai suka yi, amma su kuma wa rafa'u aswatahum, sai suka daga sautin su sama, ya zamanto suna yi da ƙarfi, suka cika wa mutane kunni. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nasu, annabi sai ya ce ya ku mutane, irba'u ala anfusikum, ay hawwinu ala anfusikum, ku sauƙaƙa wa kanku, kar ku kuntata wa kanku, wakhfadu aswatakum, ku sassauta sautinku, innal ladhi tad'una laysa asamma wala ghaiba, wanda kuke kwarma wa kirafa ba kurma ba ne, ba bebe ba ne, kuma ba wanda baya nan ba ne, yana nan yana jin ku, yasma'ukum wa yarakum, innakum tad'una sami'an basira, kuna kiran wanda ke ji ne kuma wanda ke gani. Ya siffantu da siffar ji kuma ya siffantu da siffa ta ainihin wato gani. Allah ya yabi annabi Zakariya, jama'a, don mu ƙara tabbatar da wannan magana a cikin Suratul A'raf, lokacin da yake faɗa cewa idh nada rabbahu nida'an khafiyya, lokacin da ya kira ubangijinsa nida'an khafiyya, Suratu Maryam kai afwan, lokacin da ya kira ubangijinsa kira ɓoyayye. Me ake nufi da wannan? Shine kira wanda bai ɗaga murya har can ba, bai kuma sauke shi ƙasa ga baki ɗaya ba. Ina fata an fahimta. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul A'raf, yace ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadina. Allah Maɗaukakin sarki yace ud'u rabbakum, ku kira ubangijinku, tadarruan, kuna masu kankan da kai, wa khufiya, kuma kuna masu ɗan ɓoye kiran, kar ya bayyana mutane su ji kuna ta ihu a masallaci. Innahu la yuhibbul mu'tadina, Allah baya son yan ta'adda. Sai yace wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku zo da barna ba a doron ƙasa bayan Allah ya gyara ƙasa. Jama'a, wannan kira ne na Ubangiji, yace bayan kun roƙe shi, bayan kun yi abin da ya dace, yace to kuma ina jan kunnen ku, in kuna so in amsa muku addu'ar ku, in kuna so idan kun yi magana in saurare ku, to wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku kawo barna a doron ƙasa bayan Allah ya gyara ta. Ina yan baɗala da suke ɓata ƙasa bayan Allah ya gyara? Ina yan matan social media da suke ɓata ƙasa bayan Allah ya gyara? Ina waɗanda suke yaɗa batsa, suke yaɗa zina, suke yaɗa lesbian, suke yaɗa maɗigo, suke yaɗa luwaɗi, suke yaɗa sata, suke yaɗa rashin mutunci da rashin imani da munafurci? Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Allah ya ce wad'uhu khawfan wa tama'a, ku kira Allah kuna masu tsoronsa, tsoron azabarsa da tsoron wutarsa, wa tama'an, kuma kuna masu kwaɗayin rahamarsa. Haka ake so ka zamanto bainal khawfi war raja'i. Kana ibada, kana addu'a, kana bauta wa Allah, kana mai jin lalle idan baka yi ba Allah zai ƙona ka, sannan kuma kana mai jin lalle idan kai Allah zai maka rahama. Kar ka yadda zuciyarka ta zamanto kullum a cikin tsoron azaba kake, ba ka yi wa Allah tsammanin zai ma rahama. Wannan masifa ce. Akwai wanda zaka ga a rayuwarsa shi kawai ya ma sallama ji yake, shi kawai in ya mutu ma wuta Allah zai saka shi. Ana samu ko ba a samu, jama'a? Ana samu. Shi yana jin kawai shi dan wuta ne, wanda wannan babban kuskure ne, ba daidai ba ne. Baka kyautata wa Allah zato ba yayin da ke wa rayuwa. Ji yake yi duk inda ta fanjama fanjam su yan aljanna ne. Kai su ma su kiran su ma ake wa aljanna wala shakka. A gidan wa ka zama aljanna wala shakka? Amitta kasta inda Allah ahadan, kayi alkawari da Allah ne? Yahudawa, wannan aƙidar Yahudawa ce. Su ne wanda suka ce Allah ba zai kona su ba. Wa qalu lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'duda. Allah ce qul attakhadhtum inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahada am taqul.
Suka ce wuta ba za ta shafe mu ba illa nama, in ji ba Yahudi. Ba za mu mutu sati ba mun fita. Allah ce a'a, ittakhadtum inda Allahi ahadan, alƙawari kuka yi da Allah. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lam, ko dai kuna girbo maganar da ba ku yi ta da Allah ba, ba ku da ilimi a kanta. Allah ce bala, yadda maganar take shine man kasaba sayyi'atan, wanda duk ya girbo wa kansa miyagun ayyuka, wa ahatat bihi khati'atuhu, zunubansa kuma suka kewaye shi. Allah ya ce fa ulaika ashabun nari hum fiha khaliduna, wannan su ne yan wuta kuma za su dawwama. Allah ka tsare mu. A gurguje kuma sai Allah ya ce wallazina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul janna, wanda kuma suka yi imani suka yi aikin kirki, Allah ya ce waɗannan su ne yan aljanna, su ma hum fiha khaliduna, za su dawwama a cikin ta. Allah ka sa muna wannan layin. Saboda haka ana buƙatar mutum ya zamanto bainal khawfi war raja. Wani lokaci idan ya tuna zunubansa ya dinga jin cewa in ya je lahira ba zai share ba, wannan zai sa ya gyara. Haka ne ko ba haka ba? Wani lokaci in ya tuna ƙoƙarin da yake da irin ayyukan da yake na alkhairi da ƙoƙarin da yake wajen addini da musulunci da yadda yake bawa addini gudunmawa, sai ya dinga jin cewa kuma insha Allahu zai samu rahama. Wannan shi ake buƙata. Amma idan zuciyarka ta daɗe a ɓangare ɗaya, ka zama ba Yahudi, domin su suke ganin cewa su kawai ba za su kuna ba, kawai aljanna wala shakka. Haka in ka dawo tsoro, kullum a firgita kake, wannan sai ya sa maka daina ibadar, saboda ka riga da ka sakankance cewa kai dan wuta ne. Tun da ka sakankance sai a kira sallah ya kace kai me zan je, abinda kawai mun tafi lahira ma wuta za a shiga. Kaga daga nan shedan ya rinjaye ka, ya wargaza ma sha'ani, ya hana ka ibada saboda ka yanke wa kanka hukunci. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu, ka ɗora mu akan daidai ya Allah, ka sa mu bi tafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato faɗa mana kan cewa a ud'u rabbukum tadarruan wa khufiya, ku roki Ubangijinku kuna masu ƙanƙan da kai kuma kuna masu ɓoyewa. A innahu la yuhibbul mu'tadina. Abu na biyar daga cikin laduba a gurguje, an yaftaha addu'a bihamdillahi wa thana'i alai. Ana so idan za ka yi addu'a ka fara gode wa Allah, ka yaba Allah. Jama'a, ko gidan sarki ka je ka yaba wa sarki, ka jinjina mar, ka ce ya kai ɗan giwa, ya kai ɗan damusa, ya kai ɗan kaza, ya kai kaza. Kafin ka rufe baki sai sarki ya ce ina sallama, ya ce gani, ya ce ɗebo masa riguna guda biyar da naira 200,000 ka bashi. Baka roƙi komai ba, iya yabo kawai kai, sarki ya ji ka burge shi. Jama'a, ana samun haka ko ba a samu? To ina ga Allah ka ce kai ne buwayi gagar misali, ya mahalicin Musa da Haruna, ya wanda ya tattara aljanna domin masu aiki, ya tattali wuta domin masu sabawa, ya wanda ya halitta Annabi Muhammadu ya turo mana shi domin ya zamanto rahama a gare mu. Ka jinjina wa Allah da ayyukansa, ka jinjina wa Allah da bauta masa, ka jinjina wa Allah da sunayensa da siffofinsa. Kaga yadda Allah ke biyan buƙata mala. Yasa zaka ga wata addu'ar ba ma roƙon komai, jinjina wa Allah kaɗai kai, amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce ko bashi an gama. Baka roƙi komai a cikin addu'ar ba. Yanzu idan ka ɗauki la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, me ka roƙa a ciki? Yaba wa Allah kawai kai. Babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, shi kaɗai ba shi da abokin tarayya, mulki nasa ne, godiya tasa ne, shi ne mai iko akan kowa. Sai Annabi Muhammadu ya ce idan kai guda 10 ko kai guda 100 sai Allah ya maka alherai guda 5. Amma fa a ciki ba wannan abubuwa guda 5 ɗin da ka roƙa ba, ka roƙa ba. Amma saboda jinjina wa Allah da kai, sai manzon Allah ya ce Allah ya ce a baka abu guda 5. Abu na farko shine lada guda 100 wanda babu kamar su a wannan ranar. Abu na biyu, a kankare ma zunubai guda 100 wanda babu kamar su a wannan ranar. Abu na uku, a ɗaukaka darajar ka sau 100. Abu na huɗu, a kare ka daga shaidani da yake hallaka mutane a wannan ranar. Abu na biyar, ba wani wanda zai zo da wata ibada a wannan yinin da tafi abin da ka zo da shi na wannan addu'ar sai wanda ya aikata irin naka. Amma fa idan ka duba addu'ar, duk wannan abubuwan guda 5 babu su. Amma ya aka yi ka same su? Saboda jinjina wa Allah da kai a cikin addu'ar, yasa Allah ya ce a baka. Yasa jinjina wa Allah na daga cikin hanyoyin da Allah ke biyan buƙata, wanda wannan yana daga cikin sirrin da mutane suka watsar. Kawai sai mutum ya ɗaga hannu ya ce Allah ban mota, ko babanku ne ka je ka sami haƙo gida ka ce miƙo min ki, in ya ce na mai, ka ce mota mana nake so, dan Allah ba zai gaura ma mari ba.
Wallahi in mai zuciya ne zai gaura mamari. Amma idan ka je kai ladabi, ka ce, "Baba, muna godiya, hidimar da aka yi mana tun muna ƙanana muka taso, an biya mana firamare, an biya mana sakandare, an ɗinka mana riga, an ɗinka mana wando, an ciyar da mu, an shayar da mu, an kai mu makarantar boko, an sa mu a ta islamiyya. Kai ai baba, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya sa baba ya gama lafiya." Sai ka ji baba yana cewa, "Ni ina motar da muka so shekarun jiyan nan?" Me ya kawo ma wannan? Shine jinjina wa baba. Haka ne ko ba haka ba? Amma kawai dan ka raina babanku, ka zo ka ce, "Ba ni ki ban kuɗin makaranta, biya min admission, biya min kaza, biya min kaza," ba ladabi, ba jinjinawa, ba godiya, ba za ka samu wannan ba. To haka Allah yake buƙata, kafin ka roƙe shi ka jinjina masa. Allah ka ba mu ikon ganewa. Sa'an nan abu na gaba, ya ku yan uwana musulmi, daga cikin waɗannan abubuwa da muke faɗa shine ladabi na shida. A gurguje, lokaci ya tafi. Ladabi na shida shine an yi tsiba mat'amahu, an yi tayyiba mat'amahu. Mutum ya yi ƙoƙari ya halattar da abincinsa, ya kyautata abincinsa. Fa yakunu tayyibal ma'akali wal mashrab, bawa ya zamanto abincinsa halal ne, abin shansa ma halal ne. Saboda me? Saboda hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yace, "Inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba." Lalle Allah madaukakin sarki mai tsarki ne, bai karɓar aiki sai mai tsarki. Lalle Allah madaukakin sarki ya umarci manzanni da abin da ya umarci muminai, sai ce, "Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna basir." Ya ku manzanni, ku ci daga cikin halal daɗaɗa wanda na halatta muku kuma kuka mallaka, ba na wani ba. Inni bima ta'maluna basirin, ina kallon abin da kuke aikatawa. Cikin Suratul Baqara kuma Allah ya ce, "Ya ayyuhan ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budu." Ku ci daga ɗaɗaɗa na halal wanda muka halatta muku, wanda ba kwata kuka yi ba, ba sata kuka yi ba, ba ɗiba kuka yi ba. Washkuru lillah, ku gode wa Allah in kun ci, in kuntum iyyahu ta'buduna, in kun kasance ku masu bauta ne ga Allah ba ga wani ba. Sannan sai manzon Allah ya ambata wani mutum ash'atha akbara, yayi busu busu, ya muddu yadayhi ila sama, yana tafiya a cikin dokar jeji shi kadai, ya daga hannu sama yana cewa, "Ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Allah, ya Allah, ina neman taimako." Abin da ya sa Annabi ya faɗi wannan shine wannan mutumin ya shiga halin buƙata, ya cancanci a taimake shi. Mutumin da ya yi busu-busu, ga yunwa, gahinsa a yamutse, rigarsa a dukunkune, jikinsa na tashi da wari, babu wani abu na ni'ima tattare da shi. Dan Allah ya cancanci taimako ko bai cancanta ba? Ya cancanci taimako. Ko kai ka gan shi zaka tausaya masa. To amma matsalar da ya samu, manzo Allah ya ce abincin da ya ci a lokacin da yake tafiya wanda ya riƙe masa ƙarfin jikinsa haramun ya ci. Rigar da yake jikinsa lokacin da ke wannan halin haramun ci. An ciyar da hitun a baya da haram, an shayar da hi da haram. Manzan Allah sai ya ce, "Fa anna yustajabu li hadha?" Dan Allah, irin wannan ta ina za a karɓa mar? Wato ba ma mamaki, ba ma cewa ba za a karɓa mar ba, a'a, mamaki ake yi. Wai shin wannan mutumin irinsa ne wanda in yi addu'a ma Allah ke sauraron sa? Shi wannan karambani ya kai shi da yin addu'a. Jama'a, wannan magana tana da hatsari fa, tana da hatsari. Yana da kyau mu mai da hankali game da ita. Cewa kenan duk abin da za mu roki Allah, matuƙar rayuwar mu akan haram muke gudana, wallahi Allah ba zai karɓa ba. Sai ne nazari, kai nazari, mu nazari, ya muke rayuwa ne ka? Ta ina abubuwan su suke shigo mana, suke shigo mana? Ta ina muke ci muke ciyar da iyalanmu? Ta ina muke sha muke shayar da iyalanmu? Ta ina muke rayuwa? Halal dai ɗayan uku ne: ko dai ka je ka nema da kanka, ko ka a ɗauka a baka, ko kuma babanku ko mamarku ta mutu ka gada. Haka ne ko ba haka ba? Wata hanya ce ta huɗu? Babu. Ko ka nema da kanka, neman nan yana nan ta hanyoyi da yawa: aikin gwamnati, kwadago, leburanci, kasuwanci da dai shauransu. Ko wani ya ɗauka ya ce na gashi, wannan shi ma yana da yawa, yana da faɗi ta hanyoyi da yawa. Ko kuma wani naka wanda za ka iya cin gadonsa ya rasu, ka gaji abin da ya bari. Wannan ita ce hanya ta uku, babu ta huɗu. To tambayar hi ne, in aiki kake yi kake samu kake ce, shin aikin nan ka tabbatar tsarkakakke ne, baka da matsala? Ma'aikacin gwamnati ne kai, ɗan siyasa ne kai, ɗan kasuwa ne kai, me kake yi kake samu?
Baka da ake ka tabbatar ba kwata kai ba, bakan aka yi da gaske? Bakan nan babu shubuha a cikin bakan? Da gaske bakan bakan ne? To waɗannan hanyoyi guda uku su ne hanyoyin da ɗan adam ke mallakar dukiya. Yasa manzo Allah ya ce fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata hanyoyin neman ku. Yace domin ita wannan rayuwar da kuke gani ba wanda ya isa ya wuce arzikinsa. Mawaƙi yake cewa ba ka ƙetare arzikinka, ba ka kasa isa rabonka, inda sauran rayuwarka sai a sa cuta jikinka baka wayi gari da lafiya ba. Allah ya ce wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adu fa rabbis sama'i wal ardi innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun. Da haka kowa ya koma ya nazari. Wannan na daga cikin hanyar da Allah ke karɓar addu'a. Allah ka karɓa mana gabaki ɗaya. Hanya ta bakwai ko ta takwas ko ta takwas, mun yi ta bakwai, shine hanya da ainihin wato mutum zai bi wajen karɓar addu'a ta hanyar a mai da hankali. Akwai wanda za ka ga yana addu'a din yana ganin ma kamar ba za a karɓa ba. Har ma annabi ya buga misali ya ce za ka ji mutum ya ce Allahumma gafirli in shi'ita, Allah in ka ga dama ka yi min gafara. A ko ni kai min sallama ka ce in ka ga dama ka ban, ka ga dama ka ce je ka, ba zan bayar ba. Ko ba haka ba ne? To ba a wa Allah haka. Annabi har buga misali ya ce akwai masu ganganci wanda ba sa ɗaukar addu'a da muhimmanci. Mutum ya zo ya ce ya Allah ka min gafara in ka ga dama, Allah ka yi min rahama in ka ga dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ka ɗauki mas'alar da muhimmanci, fa innahu la mukraha lahu. Allah ba a dole, in ya ga dama din zai baka, in ya ga dama kuma ya hana ka. Da haka sai ka roki Allah kai tsaye, zaka samu a gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin wani hadisi ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah kuna masu sakankan cewa Allah ya karɓa. Wa alamu anna Allah la yaqbalu du'a min qalbi gafilin lahini. Allah baya karɓar addu'a daga rafkananniyar zuciya gafalalliya wanda bata ma san wa take roƙa ba, bata san girman abin da take yi ba. Allah baya karɓar wannan addu'a daga irin wannan zuciya. An gane? Abu na tara shine mutum ya maimaita addu'o'in ya naci. Ko wanda za ka ga in ya ɗaya biyu sai ya zo ya ce akar baka Allah ni fa na yi ta addu'ar nan har yanzu ba karɓa ba. A'a, nacewa ake yi. Ai ba kayan gidanku ba ne. Ko na gidanku ai in baka nace ba za a baka ba, balantana kayan Allah. To da haka ka maimaita. Ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya zo yin addu'a yakan ambata abu har sau uku. Ya ambata, ya sake ambatawa, ya sake ambatawa, ya sake ambatawa, saboda ya nace wa Ubangiji har Allah ya ga nacin addu'ar sai ya bashi. Ana buƙatar naci a lokacin addu'a. Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa kana sallallahu alaihi wasallam idza da'a da'a thalatha. In zai addu'a sai yayi sau uku, Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza, akalla kenan. In so samu ne ma ka ƙara. Wa idza sa'ala sa'ala salatan. In zai roki Allah wani abu sai ya roƙa sau uku, baya yin sau ɗaya ko sau biyu. Wasu malamai sun fassara sau ukun nan ma'ana lokuta guda uku. Yanzu kayi, an jima bayan la'asar ka sake yi, an jima ƙarfe 1 dare ka tashi ka sake maimaitawa. Duk yana ɗaukar ma'ana, kuma ka yi shi ya fi hakan ma babu laifi. Abu na tara na ƙarshe, kar mutum ya ainihin abu na kusa da ƙarshe, kada mutum ya ainihin wato yi sakaci akan addu'a din. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Ana karɓa wa ɗayan ku addu'a matuƙar bai yi gaggawa ba. Qalu wa kaifa ya'jalu ya rasulullah? Suka ce ya za a yi mutum ya gaggawa manzon Allah? Qala sallallahu alaihi wasallam yaqulu da'awtu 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 falam yustajab li. Mutum ya ce na yi na yi na yi har yanzu ba a karɓa ba. Abu na 10 na ƙarshe insha Allahu ta'ala shine ya girmama roƙonsa. Kada mutum ya roƙi galagalan abu. Talaka ne ɗan uwanka, zaka je ka ce ban aran 10,000 ko ban aran 100,000 ko taimake ni da 150,000 ko taimake ni da 50,000. A'a, shi Allah an ka tashi ka ce ya Allah biliyan 15 nake buƙata, wannan zan fara da su kafin abubuwa su yi seti kuma zan sake dawowa. Haka ake wa Allah, dan ya mallaki abin da ya ninninka wannan. Amma wai kaga mutum zai roƙo ya ce ya Allah ba ni 100,000, 100,000 Allah ka ce ba ni miliyan 10 Allah, ai ka ce Allah biliyan 15 nake buƙata, in na je ne settling to Allah zan sake dawowa kuma. Wannan na settling ne kafin in dawo. An gane maganar da kyau ko? Shine an yi azimar ragaba, mutum ya girmama kwaɗayinsa a gurin Allah, ya zama abin da kake nema a gurin Allah. Baka ji Bahaushe ya ce in za ka roƙi Allah ka roƙe shi da babban masaki ba?
Ma'ana kar ka je da ƙarami, in aka zo da yawa ya fi ƙarfin masakinka, to ya za ka yi? Amma in ka je da babban masaki sai ka samu da yawa. To haka ake roƙon Allah, in an tashi roƙo a roƙa da yawa. Ka ce ya Allah, gida nake buƙata a tsakiyar Abuja, kuma ka tsume ka ɓata rai wallahi. Wani ma dariya, kai ma kamar dariya kawai. In ya kalle ka, ka kalle shi, ka ce okay, kana tsammanin Allah ba zai yi ba kenan. Gida nake so ya Allah a tsakiyar Abuja, ka bani motar miliyan 100 ya Allah. Jama'a, Allah da ya ba da aljanna ne zai gagara ba da wannan? Kai ka san wace ce aljanna kuwa? Duk duniyan nan akwai abin da ya kama da abin aljanna? To Allah da zai baka aljanna ne kake tsammanin ba zai baka wannan ba? Ko da ka roke shi kawai da girma. Kawai abin da wasu malamai suka ce, tabbas Allah zai iya yin ko menene. To amma ana buƙatar ladabi da Ubangiji. Shine abun wasu abun da malamai suka ce, amma su da kansu duk da hakan da suka faɗa sun ce wallahi ko mai ka roƙa a gurin Allah ka sani Allah mai iya yi, amma dai ka yi ladabi, sai ka yi ɗan abun kadaran kada han in ta zo sai ka ƙara roƙa, in ta zo da haka da haka har masu yawan su zo su. Ya Allah ka shirya da mu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Ya Allah, muna roƙonka da wannan kalmomi da muka ambata da waɗannan ladubba guda 10 da muka karanta. Ya Allah, jihohinmu na arewa irin wannan jiha ta Katsina da irin Zamfara da irin Kaduna da irin Kano har yanzu su ma kwana kusan nawa an je har Shanono an yaƙi wasu 'yan ta'adda da suke ƙoƙarin tada ƙayar baya, da Zamfara da su bai jarrabe su da irin wannan matsalolin ba kamar irin jihar mu ta Gombe. Alhamdulillah, da wannan jiha mun sani cewa mai girma gwamna yana iyakacin ƙoƙarin shi wajen ganin cewa ya yi abin da ya dace. Shi dan adam bai rasa kuskure kuma bai rasa daidai. Man zallazi ma sa'a qat wa mallahul husna faqat, haka Larabawa suka ce. Waye ne ayyukansa duk daidai ne? Waye kuma wanda bai da kuskure a rayuwarsa? Babu shi duk duniya wallahi. Kuma ita gwamnati dama dole lokacin da ta faranta wa wani to ta bakanta wa wani, haka ne ko ba haka ba? Lokacin da wani ke jin daɗi to lokacin wani kuma baya jin daɗi. Kuma rayuwa ma gaba ɗaya generally haka take. Bai yiwuwa a ce kowa an biya masa buƙata kuma kowa an mar abin da ake so. Bai yiwuwa kuma a ce kowa ya rasa, ba wanda ke samu, ƙarya ne, sai dai idan ba a gode wa Allah. To abin da gwamna yake daidai gwargwado wanda muke gani na alheri, muna addu'a Allah ya taimake shi a kai, ya ƙara masa ƙwazo, ya ƙara masa hazaƙa, ya ƙara masa jin kan al'ummar shi. Abubuwan da suke faruwa na kusakurai daga ɓangaren shi ko ɓangaren gwamnatin shi, muna addu'a Allah ya ganar da shi, ya ganar da su, ya sa su gyara. Ina ga ai babu addu'ar da tafi kai wa mutum wannan addu'ar aiko ka masa addu'a Allah ya karɓi daidai ɗinsa, inda kuma yake da kuskure Allah ya yafe masa kuma ya bashi ikon gyarawa. To muna wa gwamna duk kwaraɗa addu'a Allah ya taimake shi kuma Allah ya bashi ikon gyara inda yake ba daidai ba. Malam Nura Khali, abin da Malam Nura As-Salafi, Allah ya saka mishi da alkhairi, wanda kusan shi ya uwaye makarbiya wajen zuwa na wannan gari, kuma na san program ɗinsa tsawon shekaru yana yi. Ina jan hankalinku da yi muku wasiya da wannan bawan Allah, ku riƙe shi tsakaninku da Allah. Wallahi tallahi Malam Nura yana ƙoƙari iyakacin ƙoƙarinsa a garin nan. Sannan kuma wannan bawan Allah, wannan ƙungiya ta Almu'ashara, wato ƙungiyar gyara daidaito na zamantakewar aure da guiding ɗin wanda za su yi aure da ba su training ne da za su zauna da mazajensu. Ni dai a yanzu a Najeriya ban ga ƙungiya mai irin wannan shakalin kamar wannan ta Malam Nura a Salafi a garin Katsina ba, ban ga kamar ta ba. Babu kamar ta a Najeriya, ni dai ban gani ba, saboda ayyukan da take ina bibiya tun kafin Allah ya kawo ni. Muna addu'a Malam Nura Allah ya ƙara ma hazaka, masu taya ka Allah ya taya muku gabaki ɗaya, wanda suke taimaka ma Allah ya taimake su. Muna ba ku shawara in za ku kawo gudunmawa da taimako, ku dinga neman wannan bawan Allah kuna taimakawa wannan ƙungiya, domin wallahi hidimomin da suke da ayyukan da suke yi wajen keɓo al'ummar mu ta fannin auratayya ba ƙaramin aiki ba ne. Muna addu'a Allah ya ƙara musu hazaka, ya ƙara musu ƙwazo. Allah ka kare mana jihar Katsina, ka kare mana al'ummar jihar Katsina, ka sa aljanna ta zama komar mu, ka haramta wuta cin naman jikin mu, ka sa mu gama da duniya lafiya, ka sa aljanna ta zama komar mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Waɗanda suka gina wannan masallaci da 'yan kwamiti da suke kula da shi, muna addu'a Allah ya tara mu da su a jannatul firdaus. Allah ka saka musu da alheri da wannan hidima da suke yi, Allah ka biya su da aljanna, Allah ka taimaki wanda suka tsaya wajen gina wannan mu'assasa ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum wa sawwu.